أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, sarki buwayi gagara misali, mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da sarautansa ya sake kawo mu a wannan zawiya mai albarka, inda muke karatu game da abin da zai amfani rayuwarmu na duniya da lahira. Alhamdulillah, a yau kuma kamar kullum, yau Talata, 21 ga watan Safar, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya zo daidai da 4 ga watan August, miladiya 2026. Alhamdulillah, mun biyunta da salati zuwa ga fiyayyen halitta, shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah, ba mu gushe ba muna a cikin littafi na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nuna tsiransa da mu'ujizojinsa da irin makarimul akhlaq da Allah ya yi masa. Littafi mai suna Takhmisul Wasa'il Mutaqabbala, wanda aka fi sani da Ishiriniya na Sheikh Alfazazi. Yau za mu tashi inda malam yake cewa: walam majtaba rabbuhu lil makarimi fahanat ladaihi ummahatul azaimi. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam yana cewa kamar haka: ولما اجتباه ربه للمكارم فهانت لديه أمهات العزائم، وما أخذته فيه لومة لائم، بنى قبة الإسلام فوق دعائم من الخمس في أفيائها العجم والأرب. صلى الله عليه وسلم. Malam yana cewa: walamma jtabahu rabbuhu lil makarimi fahanat ladaihi ummahatul azaimi, wama akhazatu fihi lawmatu la'imi, bana qubbatal islami fawqa da'aimin min al khamsi fi afyaiha al ujmu wal urbu. Malam ya ce wa kuma lammajtabahu rabbuhu, lamma a yayin da rabbuhu, Ubangijin manzon Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, yayin da Ubangijin manzon Allah ijtabahu, ya zaɓe shi, Lil makarimi, ga kyawawan tabi'u, yayin da Ubangijinsa ya zabe shi lil makarimi domin ya ba shi kyawawan tabi'u. Da Allah ya zabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi kyawawan tabi'u, wanda har Allah ya yi masa shaida a kan tabi'un nan nasa masu girma ne. Allah yana cewa wa innaka la'ala khuluqin azimin. Lalle tabbas kai dinnan ka tabbata akan tabi'u azimin, masu girma. To a yayin da rabbuhu, Ubangijin manzan Allah, ijtabahu, ya zabe shi lil makarimi, domin kyawawan tabi'u, fahanat ladaihi ummahatul azaimi. Da yake Allah ya zabe shi ya ba shi kyawawan tabi'u, fahanat ladaihi ummahatul azaimi, fa sai ummahatul azaimi, asalai, ai usulul umuri azaimi, sai ummahat, asalai na al'amura al'azaimi masu girman gaske, asali asali na al'azaimi, manya-manyan abubuwa da ke samun mutum, mutum ya shiga wani hali har ya kai wani yana hurta kalamai marasa daɗi, wani ya bata ransa, a dalilin bacin ran nan ya aikata wani abu na ramuwa wanda wala Allah ma ya wuce gona da iri. To amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake Allah ya zabe shi ya bashi kyawawan tabi'u, sai ummahatul azaimi, asalai na al'amura masu girma, hanat, sai ta yi sauki, ladaihi, ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Menene wayan ga ummahatul azaimi? Yana daga ciki, mutum garin da aka haife shi a nan ya tasa har ya girma, har ya samu shekara 40, sai yau a zo a ce ya fita ya bar wannan gari. Ka san wanga lamari ne mai girman gaske, a ce ya fita ya bar wannan garin. Kuma ba wannan kadai ba, wayanda suke danginsa makusantan shi su ne kuma a gaba-gaba a wurin nuna masa kiyayya da azabtarwa. Wannan lamari ne mai girman gaske. In ba kuwa wanda Allah ya bashi kyawawan tabi'u kamar hakuri, yawan hakuri da yafiya ba, ai ba zai bari ba. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wayanga ummahatul azaimi, asalai na wayanga al'amura masu girma, hanat, sai ta sawwaka, ladaihi, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka yi masa, aka fidda shi ya bar garin Makka, aka cutar da shi, aka cutar da sahabbansa duka, sai ta sawwaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shi saburun, mai yawan hakuri ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam halimun, mai yawan juriya ne. To in ba ko wanda Allah ya zabe shi ya bashi kyawawan tabi'u ba, ai da kaman nan manzan Allah ba, ai da wannan ba ƙaramin lamari ba ne.
A nemi ka bar garinka, wayanda kuma suka maka haka suka kore ka, kai da su ka fi su ma asali a garin, kuma danginka. To amma da yake Annabi Allah ya zabe shi, ya ba shi kyawawan tabi'u, wa'yanga ababa da aka yi masa manya-manya masu bakanta rai, masu ban haushi, masu sa takaici, hanat, sai ta sawwaka, ladaihi, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙura ya yi hijira. Kuma abin mamaki, wayanda suka yi mishi wannan, da aka yi fatuhu Makkata, ya zamo ga su duka gaban shi, wayanda suka yi mishi wannan, Annabi da ya kalle su, ai in wani ne she ya ce dukansu a kashe su, she ya tuna wani shi ya mini kaza, wani shi ya mini kaza, wani shi ya mini kaza, duka a fayansu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kalle su ya ce da su, ya ahla Makkata, maza tarawna anni fa'ilun bikum? Ya ku mutanen Makka, duk wani abin da ya faru tsakanina da ku dai ya faru, ku da kanku kun sani. To yanzu dai gashi Allah ya tara ku a gabana, ina da karfi a kanku, duk abin da na ce a yi muku za a yi muku. To ku a ganin ku, wai me kuke ganin zan yi muku a yau din nan? Suka ce, alkurba, alkurba ya Rasulallah, akhun karimun ibnu akhin karimin. Muna rokonka, muna gama ka da zumunci, ai kai danginmu ne. Sai suka soma magana, suna ta daɗin baki, ana bambadanci, suna cewa ai kai danginmu ne, kai dan uwa ne mai halin girma, dan dan uwa kuma mai halin girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kalle su sai ya ce, zan gaya muku irin abin da dan uwana Annabi Yusufa ya gaya ma yan uwansa. Da Allah ya tara masa yan uwansa, yanzu gashi ya zamo sarki, komi ya ce a yi musu an yi musu. Amma she Annabi Yusufa ya ce, la tathriba alaikum al-yawm. Babu wani laifi a kan ku. Sai Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ni ma nan zan gaya muku, la tathriba alaikum al-yawm, izhabu fa antum tulaqa, ku tafi duk duka an sake ku, ba laifi a kan ku. To wannan in ba kuwa wanda Allah ya zabe shi ya bashi kyawawan tabi'u ba, ai da wanga lamari ba zai sawwaka gare shi ba. Wa ma akhazatu fihi lawmatu la'imin. Malam ya ce laumatu la'imin wa laumatu, ka doki wawun farko, wa ma she ka gama da laumatu, wa laumatu la'imin, kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam laumatu, zargin la'im mai zargi, zargin mai zargi, ma akhazathu, bata taba kama Annabi ba, bata taba rike Annabi ba, fihi ai fi tabligin risala, a cikin isar da manzanci da Allah ya umurce shi da shi. Fi tabligin risala, ko ka ce fi tabligi amri rabbihi. Zargin mai zargi bai taba hana Annabi ya isar da sakon ubangijinsa ba. Wai ya ga cewa ai wa'yan gafa yadda manya ne, na isar da sako a cikinsu, na ce musu ni manzon Allah ne, sun walakanta ni, ko sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko sun zarge ni, sun ci mutunci na, akan haka she ya ce barin kame ga barin isar musu da sako. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba yin wannan ba. Wa ma akhazatu laumatu la'imin fihi, laumatu la'imin, zargin mai zargi, ma akhazatu, bata taba rike Annabi sallallahu alaihi wasallam fihi, a cikin isar da lamari na ubangijinsa ba, shine isar da manzanci. Ko yaya hali ta bayu, Annabi yana isar da manzanci, ko a zarge shi, ko a yabe shi, Annabi sai ya isar da manzanci. Kuma ya isar da manzancin har ya bar duniya. Allah ma ya tabbatar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da manzancin nan. Bana qubbatal Islami fawqa da'aimin min al-khamsi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bana, ya gina qubbatal Islami, kubba na musulunci, kubba rumfa, rumfa na musulunci Annabi ya gina ta. Kudandan, kudandan musulunci, ma'anan kubba kenan. Ka ce kudandan musulunci, ka ce kubba na musulunci, kaga dama yadda za a gane ka ce rufan musulunci. Annabi ya gina ta fauka da'aimin, fauka a birbishin da'aimin gimshikai, filoli kenan. Birbishin gimshikai min alhamsi, minin ga lilbayan, ai fauka da'aimin min alhamsi, a birbishin gimshikai biyar, alhamsi biyar. Annabi ya gina musulunci akan me? Gimshikai biyar. Buniyal islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamis salat wa ita'iz zakat wa sawmi Ramadan wa hajjil bait. Wa'anga su ne fila da'aim biyar, gimshikai biyar da Annabi ya gina musulunci a kansu. Sai aka samu al'ujumu, bobayu, wal'urbu da Larubawa. Larubawa, wal'ujumu da bobayu, su wane ne bobayu? Duk waɗanda ba Larubawa ba, bobayu ne. Dukansu she suka tabbata fi afiya'iha, a cikin inuwan wannan gimshiki na musulunci. Ka samu a ƙarƙashin musulunci, a ƙarƙashin rumfan musulunci da Annabi ya gina, ga rumfan kuma yana saye akan fila daidai biyar, akan gimshikai fila daidai biyar. Sai ka samu da Larubawa da bakake da duk wani ainihin waɗanda ba Larubawa ne baki ɗaya suna ƙarƙashin inuwan wannan rumfa na musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina. In ka shiga musulunci, shikenan ka samu kariya na musulunci. Ba wani wanda ya isa ya ci mutuncinka, ba wanda ya isa ya yi maka wani, ba wanda ya isa ya taba ka. Da mutum ya shiga musulunci, jinin shi, kullul muslimi alal muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Da mutum ya shiga musulunci, jinin shi ya haramta, ba wanda zai zo da jinin shi haka kawai. Dukiyansa, ba wanda zai ƙwace masa dukiya, sai dai hakki na musulunci ya ba da zakka. Haka ba wanda zai ci mutuncinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya yi mana wannan. Ya zamo al'ujumu, bobayu, wal urbu da Larubawa, fi afiya'iha, duka sun tattara a cikin afiya'iha, inuwa na wannan kubba ta musulunci da Annabi ya gina. Na'am, sai mala ya ce me?
بناها
فأحاط العين منها مع كريم المساعي لا يسامى إذا انتمى.
الحمى. فلا تيكه أندى من الغيث إذ هما.
بواريقه تهدي القلوب من العمى.
فلا علة تخشى وقد أنجاها الطب.
Sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce banaha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina wannan kubba na musulunci. Fahatala aina minha, sai Annabi hata ya kewaye al'aina minha, zatin wannan kubba na musuluncin nan. Sai Annabi ya kewaye ta ma'alihima, tare da bataka.
Annabi ya kewaye ta tare da bataka, ko ka ce ma'al hima, tare da shinge, fence. Kaga in aka yi gini, kaga an yi gini mai kyau, bayan an gama ginin gashi sai a yi mai, sai a yi fence, a yi bango garu, sai a kewaye gidan, a sa ƙofa a kulle, ba wanda zai shigo shaida mai, shaida izini mai gida. A sa security bakin ƙofa, ba ka shiga shaida mai, shaida izini. Ba ka shiga gidan sai kana da shafin shiga. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gina kudandan na musulunci, sai ya kewaye ainihin wanga kubban nan ma'al hima, tare da bataka, shine ya yi kariya, ya kewaye ta. Menene hima? Hima shine mai ababen haramci. Allah ya haramta kaza kar a yi, kaza kar ka yi, kaza kar ka yi. Wanga su ne ainihin batakan nan da aka kewaye ginin musulunci da su. Ai hadisi yana gaya mana, ala wa inna likulli malikin himan, ala wa inna himan lahi maharimuhu. Wai kowane sarki yana da shingensa, shinge ko bataka na Allah, maharimuhu shine ababen da Allah ya haramta. Abu kaza haramu, abu kaza haramu, abu kaza haramu. To Allah shi ma nashi kariyan kenan, nashi forest din kenan, forest reserve, yanda kowane shugaban kasa yana da shi, ba shiga wurin. To na Allah shine maharimuhu, ababen da Allah ya haramta.
Na'am.
Akan haka in za ka shiga sai ka shiga da shafi. Me ya shafe shiga cikin wanga gidan? Ita ce la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai dama Annabi ya gaya mana, umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. To wannan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah shine shafin shiga wannan gida na musulunci. Bawarikuhu, hasake na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, jam'in haske, haske, hasake na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malai ya ce tahdil kuluba, tana shiryar da alkuluba, zukata, min al'ama, gabarin makanta. Ai dama Allah ya ce innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Allah yana cewa ba magana idanun ga take makancewa ba, zukata da ke cikin kirazanmu, zuciyar na ita take zuciya wannan. To walkiya, hasake na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana hujjoji da manzon Menene wannan makanta? Shine kafircinsa. Aka karanta masa Alkur'ani, ya ji ayoyi na Alkur'ani, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, sai ka ga me? Sai ka ga ta shiryar da zuciyarsa gabarin wannan makanta da yake ciki, wato ita ce kafirci. Sai kaga Allah ya katarce shi, sai ya amshi musulunci. Akan haka malam ya ce bawarikuhu, hasake, bi ma'ana hujjoji na manzan Allah, ayoyi na manzan Allah, tahdil kuluba, tana shiryar da zukata, min al'ama, gabarin makanta.
Sallallahu
Na tuma ko?
Eh.
Na'am.
Banaha, Annabi ya gina kubba na musulunci, fahatala aina minha, sai ya kewaye ainihinta, ma'alhima, tare da bataka. Karimul masa'i.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai girman aiki ne.
Yawwa.
Annabi mai girman aiki ne. La yusama izantama, izantama, in manzan Allah ya danganta zuwa ga wani aiki ya aikata, to la yusama, ba a gasa da shi. Hadde manzan Allah ya danganta, intama, intasaba, ya danganta ga wani aiki ya aikata, to ba wanda ya isa ya yi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, balle ya fi irin na Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A nan kusa-kusa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiyamun laili har kafafunsa duka su kumbura. Da kafafunsa suka kumbura, uwanmu Nana Aisha, da Allah ya tabbata gare ta, ta ce, "Ya manzo Allah, kana wahal da kanka, ai Allah ya gafarta maka ma takaddama min zambika wa ma ta'akhkhara." Sai ya ce, "Afala akuna abdan shakura? In Allah ya yafe mini, ba zan zama bawa mai yawan godiyan Allah ba?"
Sallallahu alaihi.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana qiyamul laili har kafafunsa duka su kumbura saboda me? Tsawon sayuwa. Ka iya yin wannan?
Wane mutum?
Kai da raka'a biyu ma in an sawaita karatu kana jin haushi, kana ganin kai wallahi limamin gama dai yana jan mu ƙwarai. To haka manzan Allah yake, izan tama, in ya danganta zuwa ga aiki ya aikata, la yusama, ba a gasa da shi. Ba a iya gasa da shi. Haka in azumi ne, manzo Allah yana yi azumi dore, yayi azumi ya kai warance, babu da baki ya wuce, babu da baki ya wuce har kwana 3 kaya kai. Har wasu suka nemi su koya, ya ce, "Ayyukum misli, cikin ku wane ne irina?" In an zo maganan duk wani tabi'a na Annabi, duk wani aiki na Annabi da Annabi aka ce Annabi ya yi kaza, she ka samu ba wanda zai iya yi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ana magana haƙuri ne, kai har ya kai gashi ana cewa da an ce ma mutum ya yi haƙuri, mu ya ce haƙuri sai ma'aiki.
Gaskiya ne.
Ai haƙuri sai ma'aiki.
Na'am.
To ba ka iya yin irin hakurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Izan tama, in manzan Allah ya danganta zuwa ga aikata mai baiwa, kyauta, ba ka iya ka kwaikwayi kyautan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. La yusama, ba a gasa da shi. Khala'iquhu, tabi'u na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, anda min al-gaisi. Tabi'u na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam anda shine yafi yawan alkhairai. Tabi'un manzan Allah, alkhairinsa yafi yawa, ma'anan anda kenan, min alghaisi, fiye da ruwan sama. Ai ruwan sama zuban shi alkhairi ne.
Na'am.
Da ya zuba, a dalilin shi za a samu tsiro, abinci ya wadaci mutane da dabbobi ma duka baki ɗaya. To Annabi tabi'unsa anda shine yafi yawan alkhairi fiye ga ruwan sama. Ruwan sama ba ta iya kwaikwayon kyautan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin alkhairin da manzan Allah ya bayar a duniya, har da wanda ma a lahira za a samu na cetonsa, a'a, ruwan sama ba ta iya ba da wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Khala'iquhu, tabi'unsa, anda, ita ce mafi yawan alkhairi, ba da alkhairi, min alghaisi, na daga ruwan sama, izhama, yayin da ruwan sama hama ya zuba.
Bawariquhu, hasake na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato hujjojinsa, ayoyinsa, tahdil kuluba, tana shiryar da zukata, min al'ama, ga barin makanta. Fala illatun tukhsha. Don haka mu dai Annabi ya shiryar da mu, mun fita ga barin makanta na zuciya. Fala illatun, babu wata cuta, tukhsha, da ake tsoro, babu wata cuta, tukhsha, da ake tsoro. Wa kad, wa alhalin kad hakika, attibbu, magani da Annabi ya zo mana da ita, maganin nan da Annabi ya zo mana da shi, anjaha, ya amfanar, anfa'a, maganin da Annabi ya zo mana da shi ya amfanar. Akan haka ya ba mu magani, kuma maganin nan mun sha ya amfane mu. Kan haka babu wani cuta kuma da ake tsoron zai same mu. Ai ana zuwa, in an ce ga wani cuta na zuwa, sha zo a ba da magani a sha, wanda duk ya sha mai bai kamuwa da shi. Da aka ce corona na zuwa, ko corona ya zo, ko kuma ga wani ciwo ana zuwa ana yin allura, a sha magani saboda kada a kamu da wannan cuta. To mu manzan Allah ya zo mana da magani, mun sha wannan maganin. Akan haka fala illatun, babu wata cuta, tuksha, da ake tsoro. Me ya cutan? Kafirci.
Na'am.
Cuta, kafirci cuta ce. To mu Annabi ya zo mana da gaskiya, muka fahimci, muka karɓi musulunci. Akan haka ba wanda zai zo ya rudar da mu da wani daɗin bakin shi ko da wani abu mu koma kafirci, babu. Manzon Allah ya gama mana komai, sallallahu alaihi wasallam. Mu kara ɗaya ya so mu tashi.
Na'am.
Sai malam ya ce me?
أتبصر
أم غطى بصيرتك
القذى.
سجايا رسول الله أحمد فوق ذا، إذا شيء منه الخير لم ينأ عن إذا. بديع السجايا فهو بذل ولا أذى،
ومن ولا من وصف ولا عتب.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Malam ya ce, a tubsiru, ya kai ayyuhal insanu, ya kai wannan mutum, a shin tubsiru, kana gani? Kana gani, gani na basira, ba gani na idanu wannan ba. Shin kana gani, idanunka na zuciya tana gani kuwa? Shin kana gani da idanu na zuciyanka? Am, ko kuma alkaza, kwansa, kwansa, ai mun san kwansa ko?
Na'am.
Kwansa abin da yake shiga idon mutum, yake fito mai idon mutum ya hana shi gani, ido ya riƙa duhu duhu, bai ganin abu sosai. Ko kuma kaza, kwansa, gatta, ya rufe, basirataka, idanu na zuciyanka. Ko dai idanu na zuciyanka ga kwansa ya rufe shi, yana ya rufe shi, baka gani, baka ganin darajoji na Annabi, ko kana gani? Malam ya ce to in ma kana gani, to bari in gaya maka, sajaya Rasulillahi, Tabi'u na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Ahmada, mai suna Ahmadu Bushra Isa, sallallahu alaihi wasallam, tabi'un nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Ahmadu, ai Ahmadul Khaliki.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ma'ana Ahmadu, Ahmadul Khaliki, wanda ya fi dukkan halitta gode ma Allah, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in ma kana gani, sajaya Rasulillahi, tabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Ahmadu Bushra Isa, fauka za, yana birbishin za wannan abin da zuciyanka
Sallallahu alaihi
take ganowa. Duk abin da zuciyanka take gani game da darajar manzan Allah, ai manzan Allah darajar shi ya kai kaza, tabi'un shi ya kai kaza, tabi'un shi girman su haka ne, Duk abin da zuciyanka ya riya maka, abin da zuciyanka ya baka game da tabi'un manzon Allah, to fauka za, yana birbishin wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ashe in kwansa ya rufe zuciyan ba idanun zuciyan ba ka gani, kai ba da kai ba, ba batun kama aiki ba. Wanda ma yake gani, to ya san darajar manzan Allah da yake ganin nan, fauka za, yana sama da wani, yana sama da abin da yake gani.
Na'am.
Ba wanda ya san hakikanin manzan Allah sai ubangijin da ya halicce shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
She malam ya ce, iza shi'a minhu khairu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, iza shi'a minhu khairu, izan shi'a an aka nemi alkhairu, alheri, minhu, daga manzan Allah. Izan aka nemi alkhairi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, lam yan'a an iza. Anan fasara na farko.
Na'am.
Ka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lam yan'a, baya nisanta. Al-Qur'an ya ce wahum yan'auna anhu. Na'am, baya nisanta an iza, baya nisanta an ai anil khairi. Idan aka nemi alkhairi minhu daga manzan Allah, lam yan'a, manzan Allah baya nisanta anil khairi, ga barin ba da wannan alkhairin nan. Iza nan takidi ne na iza farko, iza shi'a.
Na'am.
Iza ai iza urida, in an nemi.
Na'am.
In an nemi alkhairi wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah baya nisanta anil khairi, ga barin ba da wannan alheri. Manzan Allah bai san babu ba. Ka nemi abu wurin manzan Allah ya ce maka babu, ya zama baka samu ba, wannan bai yiwuwa. Ko ba shi, manzan Allah yana iya cin bashi ya baka, ya biya. Ko yana iya ce maka je ka zo, in dai ka nema, to ba yanda za a yi she ka samu. Sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah baya nisanta. In ji malaminmu ya ce baya nisanta ga barin kumfa ingo. Karbi. A manzan Allah bai san shi ba. Babu, manzan Allah bai san shi ba. Wai ya nisanta ga barin ungo, a'a. Na biyu, ka ce iza shi'a minhu alkhairu, idan aka nemi alkhairi minhu daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi wanda ya nemi alkhairin nan, lam yan'a, ba zai nisanta an alkhairi, ga barin samun wannan alkhairin ba, iza arada.
Na'am.
Ai iza talaba, izan ya nemi wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya nemi alheri wurin manzan Allah, to ba zai nisanta ga barin wannan alheri ba, bi ma'ana zai kusanta ga alheri, ma'anan shi zai samu. Badi'us sajaya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai kayatattun as-sajaya tabi'u ne, tabi'unsa duka kayatattu ne, masu ban mamakin gaske ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hakurinsa yana da mamakin gaske, ka ce wannan kuwa mutum ne. Abinda kake ganin kai ba wanda za a yi masa ya ɗauka, to manzo Allah ya ɗauka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya yi haƙuri, ya yafe. Kai ƙarshe ma ya saka ma mai shi, ya ba mai shi kuma kyauta wanda ya mishi wannan. In kyauta ne manzo Allah ya yi, she ka yi mamaki. Mamakin irin wannan kyauta ba ka iya ka yi.
Wane mutum?
To shi yasa manzon Allah badi'us sajaya, mai kayatattun tabi'u ne. Fahuwa bazulun, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bazulun, mai ba da baiwa ne sosai, iya bayar kuma wala aza, babu cuta, bai baka ya cutar da kai. Wani ka je neman alheri wurin shi, iya baka, to ya sa ka aikin da zaka gwammaci da ma baka karɓi ba.
A bayan suka yin dil kwa. A bayan suka yin dil kwa.
Ya sa ka wani aikin da Karshe za ka ce, kai, wanga dai ai bakin kuɗi na ne. To manzo Allah ba haka yake ba.
Na'am.
Yana baiwa, wala aza, babu cuta. Wa mannun, manzan Allah mannun mai baiwa ne, wala mannun. Kaga mannun wala mannun, mannun na farko ma'anan shi daban da na biyu.
Na'am.
Manzan Allah mannun mai ba da baiwa ne, wala mannun kuma babu gori. Manzan Allah bai baka ya kare ya maka gori, wani kaza, ai ba don ni ba, ai da bai sa riga ba. Ai rigan jikin shi gama ni na bashi. Takalmin da ya sa kafan shiga, ai ni na bashi. Agogon da ke hannun shiga ma, ai ba don ni na bashi ba. Wani kuma a'a, ba zai fito direct ba, shi ya yi shi indirect. Ya zo ya ganin shi ya bashi wannan takalmi. Ana zo cikin jama'a ana zaune, shi ce, wani ya ce, takalmin wanin ga yana da ban sha'awa, yana da kyau. Ce, ai takalmin ga, ai irin sadan shi, lokacin da zan sai takalmin gama,
Gaskiya ne.
na yi, na yi, na yi a rage mini, aka kiyashe dai miliyon kaza. Kaga cikin sauƙi, cikin dabara, ya gwada maka kaman shi ya bashi. To ya gori kenan. Ka ba mutum abu, ka kare kai masa gori, ka ce ai ni na baka ai, ba don ni ba da ka sa riga, ba don ni ba da ka yi kaza, ba don ni ba da ka yi kaza. Manzon Allah yana baiwa, wala mannun, babu gori.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai Alqur'ani ya hana mu yin wannan. Kuma yana yabon waɗanda suke yi, summa la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Su suka yi ciyar, ba su bibiyan ciyar wanda suka yi da me, da gori ko wani cutarwa. Manzan Allah wa safhun, manzan Allah yana kau da kai, yana kau da kai, wato yafiya, wala atbu, kuma babu atbu, zargi. Manzan Allah yana kau da kai, babu zargi. In kai laifi, manzan Allah yana yafe maka, kuma yafe wannan ba tare da zargi ba. Ai wani za ka yi mishi laifi, ka zo ka roke shi gafara, ya yafe maka, ya yafe maka, amma ya zarge ka. Ya ce, don kai da kanka ka ce, Alhaji, don Allah a yi haƙuri, na yi laifi. Ce, ka yi laifi, za ka ce, lokacin da kake yin nan, ka manta kamar ni ke ciyar da kai, ka manta kamar ni ke tufatar da kai. A kabin da kai nan ka gyara kenan. In ba mutumin banza ba, wa zai je ya aikata haka ga wanda yake kula da shi, yake ciyar da shi? Kaga ya zage shi. To tashi, an yafe maka. Ai kaga ya yafe masa, amma ya zarge shi.
Na'am.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa safhun, manzo Allah yana yafewa, ya kauda kai, wala atbu, kuma babu zargi. Ya yafe maka, ba zai zarge ka ba, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon kamanta wani abu daga cikin tabi'un ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Nan za mu tsaya, in Allah ya kai mu sabon sati lafiya, sai mu tashi Muhammadun al-ahda maqalan wa hujjatan, mubinul huda lis-salikina mahajjatan, wa asdaqu man yamshi ala al-ardi lahjatan, bihi khutima silkun nabiyyu bahjatan, lahu al-qurbu min dunil wara wa lahu al-hubbu. To inda muka yi katari, ladan ya kai zuwa ga malumman mu da shehunan mu, khasatan Shehu mu za'imul harakatin Tijaniya. Allah ya kara masa lafiya da yawancin rai, Allah ya kiyaye shi, ya ba mu albarkacinsa. Inda muka kuskure, Allah ya gyara mana da harshen nan na mala'iku. Haza wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am. To Allah ya karɓa mana, Allah ya amshi ibadunmu, ya biya bukatunmu, ya rufa asirinmu duniya da lahira.
Mu ta ba da kuɗi hajiya kamar yadda ta saba. Iyaye da kakanni da suka gabata, Allah ya ji kan lahirarsu.